A yi sak. To duk wanda ka ji ya ce ga ai wake da shinkafa, to me ka ji matsoro? Mu mun ce abin da a wake da shinkafa shine cancanta. Kai kuma ka zo ka ce ga ai wake da shinkafa, kenan ga ai cancanta? To me za a yi in ba a cancanta ba?
Kenan.
Wannan tambaya ce zuwa ga duk wanda yake ganin cewa wai bai kamata a yi wake da shinkafa ba, wai abin da ya kamata a yi, a yi sak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Sunana Nura Biji Fulani, kuma organizing secretary na ƙungiyar shinkafa da wake ta jihar Zamfara. Kamar yadda al'umma sun ga sani shine lokaci bayan lokaci muna samun dama mu shigo wannan kafa ta yada labarai ta zamani domin mu faɗakar da al'umma, mu ƙara wayar da kansu kan abun da yake a saman wayansu, musamman a waɗannan kwanuka da muke tunkarar babban zaɓe na shekarar 2023. A wannan ƙungiya, kamar da al'umma sun ka sani, ta shinkafa da wake, ƙungiya ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya samu farin jini, wadda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da fara wannan gwagwarmaya ta shinkafa da wake. Kamar da muka sani, shinkafa da wake ba wani abu take nufi ba illa cancanta. Ma'ana, ya za a yi al'umma su zaɓi shugabanni waɗanda sun ka cancanta, ba wai waɗanda kawai suka fito takara ba. Domin ba duk wanda ya fito takara ba ne ya sai fom a jam'iyya ta tsaye da shi zai kasance ya cancanta al'umma su ba shi dama su zaɓe shi ba. Saboda mene ce haka? Saboda tun 1999 da an ka dawo da siyasa ta dimokuraɗiyya, 'yan takarkari da yawa sun sha fitowa suna neman ƙuri'an mu, al'umma kuma su ba su dama, amma da ƙarshe kuma sai a gane 'yan jari hujja ne. To ya kamata a ce zuwa yanzu an yi zaɓe ya kai kashi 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 har kusan kashi biyar. An yi 1999 ɗin, an yi 2003, an yi 7, an yi 11, an yi 15, an yi 19, yanzu ga mu 2023. To ya kamata a ce yanzu al'umma kansu ya waye, za su iya fahimtar wanga fati da ya fito da wannan fati da ya fitar da ɗan takara, to ga wanda ya cancanta mazaɓa saboda dalilai kaza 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 da sauransu. Ma'ana, abin da ke nufi a nan shine akwai dalilan da ya kamata a ce al'umma su rinka lura da su wurin tantance wanda ya cancanta a zaɓa a cikin kowane fati ya fito, fatin APC ne ko fatin PDP ne ko fatin NRM ne ko fatin ADC ne da sauransu. Ba wai kawai a ce a'a, ni ina fatin APC, saboda haka duk wanda da APC an tsaye a APC zan zaɓe shi a matakin ƙasa har zuwa matakin kansila ba. Wannan ba adalci ba ne. Domin a mun kwatanta wannan a 2015, kuma wannan ya ba mu matsala sosai. Saboda haka misali, idan fatin APC ya tsaye ɗan takara wanda ka ganin cewa a wannan kujera lalle ya cancanta, ba wai cancanta ta a ce misali yana da kuɗi ba, ba cancanta ta a ce misali yana da akwai family background, ma'ana gidansu babban gida ne, sananne ne, ba shi ake magana ba. Wannan ba cikin cancanta. Cancanta shine wannan wani da ya tsaya, shin mi wani irin qualities ne, wani irin halaye ne, wace rawa ya taka a cikin al'umma wadda ake ganin cewa idan yanzu ya samu wani iko, idan ya samu wani dama, wata kujera ta al'umma, to lalle damar da rawar da ya taka a wancan lokacin kafin ya samu wannan damar, to yanzu zai lullunka ta. Amma misali, akwai waɗanda ƙaddara ta sa an ka zaɓe su, misali a can baya an ga irin rawar da suka taka, ƙila ba su yi abin da ya kamata ba. Yanzu kuma a ce a ƙara ba su dama su ƙara komawa, kaga kenan ne mu ba mu san abin da muke yi ba kenan. Na sannan cancanta ne da muke magana fa shine abin da mutum ya san cewa ya aikata, domin asali bai kamata mutum wai ya to takara ba sai in ya san cewa akwai wasu abubuwa na alkhairi, akwai wasu ababe da ya ma al'umma waɗanda lalle tabbas za a iya tantance waɗannan abubuwan har a bashi dama. Amma saboda irin yadda muke siyasa, ba siyasa ta wayewa ba, ba siyasa ta natsuwa ba, ba siyasa ta tsaya a fahimci menene za a iya samu na cigaba ba, ba siyasa wadda kawai mutum zai dibi kanshi ɗaya ba, ba siyasa wadda kawai za a dibi yanzu ba, a dibi gobe, ba yau ɗaya ba. Saboda haka cancanta da muke kira abu ne wanda bai sha'a ma shari'a ba. Shi yasa akwai malamai da yawa waɗanda suke kira akan cewa a fito a zaɓe cancanta. Cancanta da muke magana ban saba ma constitution ba, ban saba ma ka'idoji da dokokin INEC ba.
Yasa a kullum an ka waye gari an ka tashi, za ka samu malamai suna kira kan a zaɓi cancanta. Za ka samu waɗanda suke rajin kare haƙƙin al'umma, waɗanda suke activist ne, za ka suna fito suna nuna ma al'umma cewa cancanta ya kamata a zaɓawa, ba wai a biye ma fati cewa duk abin da fati ya tsayar ba. Domin a cikin ƙananan jam'iyyu kana iya samun waɗanda sun cancanta, suna da record, suna da tarihi mai kyau. To idan muka ce dole dole sai manya-manyan fati kawai za mu fito mu yi zaɓe, to su ka kenan cancanta su mun durƙushe ta. Saboda haka cancanta na da muke kira ita ce abun da ya kamata a ce al'umma sun mayar da hankali a kai. Sannan akwai wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya, domin muna da kwamitoci da mun kai a ƙarƙashin wannan tafiya, waɗanda ana shiga ƙauyuka ana son a wayar musu da kai akan zaɓen cancanta. To wasu ƙauyukan ma idan mun je, abun da muke samu sai mu ga cewa su ma sun ce ba za su ma yi zaɓe ba. To kaga rashin yin zaɓe ba taimakon siyasa ba ne, ba taimakon dimokuraɗiyya ba ne, ba taimako ba ne wurin zaɓo managartan shugabanni. Abun da ya cancanta shine, abun da ya kamata shine a fito a zaɓen cancantan nan. Kai dan kai naka ƙoƙari kai, to ya rage. Idan Allah Subhanahu ta'ala ya ga dama, wanda ka zaɓa kana ganin ya cancanta, in Allah ya ga dama ya bashi mulkin nan, domin Allah shi ka bayarwa. Idan kuma Allah bai bashi ba, to kai da nauyin da a sama wayanka, haƙƙin ka ka riga ka sauke shi. To alhamdulillah, wannan tafiya tamu a ko da yaushe, a kowace rana muna samun kiraye-kiraye daga al'umma da yawa, sannan kuma muna samun ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke zuwa suna mara mana baya. Wasu ba su masu ambace su, wasu suna zuwa da ƙwansu da kwarkwatar su domin su nuna mana cewa wannan tafiya da muke a kanta sun mara mana baya a kanta 100% Duk wata gudunmuwa da za su bayar za su fito, musamman gudunmuwa ta wayar da kan al'umma, domin shine abin da yanzu mun kai mayar da kai akai, gudunmuwa ta wayar da kan al'umma. Saboda haka ƙofa a buɗe take, ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi, mutane masu zaman kansu, duk wanda yake ganin cewa zai iya ba da tashi gudunmuwa a cikin wannan tafiya ta hanyar wayar da kai ne ko ta hanyar ɗaukar nauyin wani program wanda za a zo a yi wanda zai wayar da kan al'umma ya nuna masu cewa ga abin da ya kamata gare su su zaɓa na cancanta, to muna maraba da wannan gudunmuwa ɗin. Shi yasa a yanzu da muke magana da ku muna tare da wata ƙungiya wadda ita ma tana cikin ƙungiyoyin da sun ka zo domin su ba da tasu gudunmuwa a cikin wannan tafiya tamu, wato ƙungiyar Youth for Good Governance, wadda ƙungiya ce wadda Kailani Ladan Mada yake jagoranta, wanda a yanzu shi ma za a bashi lokaci zai bayyana mana ƙungiyarsu da kuma dalilansu na ganin cewa ya kamata a ce su mara ma wannan tafiya tamu baya tare da sakataren shi. Insha Allahu za ku ji daga gare su. Wassalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi wafaqa man sha'a min ibadihi limakarimil akhlaq. Wassalatu wassalamu ala man ba'athahu Allahu bi. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma sakatare na wake da shinkafa, organizing secretary na wake da shinkafa, mai girma sakatare nawa na Zamfara Youth for Good Governance. Kamar da kuka sani, ƙungiya ta sunanta Zamfara Youth for Good Governance, wadda ƙungiya ce ta matasa wadda take jagorancin kyakkyawan adalci a jihar Zamfara. To ƙungiyar mu mun daɗe da mata rijista tun 2015, wanda ƙungiyar mu ta taso da abubuwa daban-daban, tana zuwa gidan marayu tana taimaka musu da kuma ayyuka daban-daban irin wanda sun ka shafi haka. To kuma ƙungiyar wake da shinkafa kusan ta yi collaborating da mu, kusan ta su ta yi daidai da tamu, wadda cancantan nan da sun ce shi ya shigo da mu, shi ya ba mu kwaɗan cewa lallai bari mu shigo mu ma mu ba da namu gudunmuwa, zama mu matasa ko shugabannin matasa a jihar Zamfara, na mu ba da namu gudunmuwa na ganin cewa lallai wannan siyasa wadda za a yi ta bana an tabbatar da an yi cancanta. Wannan cancanta, ni ina ganin in kana da gaskiya ko in kana ganin kai wani abu, ba wani magana cewa dan me ba za a yi cancanta ba. Cancanta ba wani abu ne illa kyakkyawan mulki, kyakkyawan jagoranci, shugabanni managarta waɗanda za su zo shugabance mu, wanda za mu ji daɗin su, wanda za su zo su gyara mana jiha ko kuma su ba da gudunmuwarsu wanda ake ganin zai kawo ci gaban jiha. Irin ƙasashen da sun ka ci gaba, developed countries, duk ba komai suke diba ba, cancanta. Kuma cancanta ga shine miye ka taka, wace irin rawa ka taka kafin ka ce kana son a zaɓe ka, wani irin gudunmuwa ka bayar wanda har party ɗin ka yi jiya jiya yana son ya ɗauko ka saka a cewa lalle yau kai zaka shugabance ko kuma kai zaka wakilce shi a majalisar tarayya ko a majalisar jiha ko a majalisar dokoki. To saboda haka a sanadiyar haka muka ga cewa da ni da ƙungiyata ta Zamfara Youth for Good Governance gaba ɗaya muna da structure ɗinmu 14 local government, kuma muna ganin cewa to lalle ya kamata mu zo mu faɗakar da mutane kuma mu ba da namu gudunmawa, mu ba da goyon baya ga wannan ƙungiya ta wake da shinkafa na cewa lalle Inda da gurinta da manufofinta sun cika. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kusan duk abubuwan da zan ce, mai girma sakatari na Wake da Shinkafa da mai girma chairman na Youth for Good Government ya riga ya ce, amma duk da haka zan so in yi ta'aliki bisa ga abubuwan da suka yi magana a kai. Da farko dai, sunana Injiniya Muhammad Hassan, ni ne sakatari na wannan ƙungiya mai albarka, wato Youth for Good Government. Idan kuka duba Youth for Good Government da wato ƙungiya Wake da Shinkafa, kusan abu ɗaya ne, kawai Turanci ne ya bambanta shi. Shi yasa muka gano cewa tafiyar mu za ta zo daidai da juna, duk da yake mu ƙungiyar mu ta daɗe tana in existence tun shekara ta 2015. Mun kasance muna youth empowerment, wato muna koya ma mutane, matasa musamman, aikin yi, ayyukan hannu. Kuma haka mun kasance muna zuwa gidajen marayu, muna taimakawa marasa ƙarfi ba tare da taimakon wata gwamnati ba. Initially mu ba 'yan siyasa ba ne, amma idan aka ce siyasa, ba lallai ba ne sai kana bin mutane kana ihu kana waye. A'a, ka kasance kai mai kishin jihar ka ne, kai mai kishin ƙasar ka ne, kai mai son ci gaban jihar ka ne. To idan kana jan haka, to tabbas kai ma kana cikin ƙungiyar mu ta Wake da Shinkafa. Garka bi cewa cancanta sai in ya kasance, irrespective of your family background, ai gidanmu 'yan sarauta ne, ko kuma a babana ya taba gwamna, ko kuma a kakana ya taba sanata. A'a, mu abin da muke so, idan dai kana da kishi, kana da kishi, kana son jihar ka ta ci gaba, ba sai da kuɗinka ba, da katinka na zaɓe kawai, da shi za mu yaƙi mu tabbatar da cewa mun zaɓi shugaba na gari, shugaba na adalci. To shi ake nufi da Wake da Shinkafa. Abinda ake nufi kuma da Wake da Shinkafa na biyu shine ya kasance idan baka iya bada kuɗinka, watakila baka yi katin zaɓe ba, mutum nawa za ka iya faɗakarwa, ka isar da saƙo, ka faɗa masu wannan ƙungiya abin da take nufi? Shin shugaban da aka ce an tsayar ƙarƙashin soso jam'iyya, me ya taɓa yi? Shin ya taɓa riƙe mukami? To da ya taɓa riƙe mukamin, na gwamnati ne ko na wani commercial organization ko wani NGO, me ya taɓa yi a jihar ku? Ya taɓa yin burtsatse a local government ɗinku? Shin ya taɓa kafa wani signboard? Shin ya taɓa yin wata rijiya? Me ya taɓa yi? Shi ake nufi da tested and trusted a Turanci. Ma'ana ka taɓa yin wani abu an gani da aljihunka, shi ke nuna cewa idan aka baka kuɗin jama'a kuma za ka iya riƙe su, ka yi adequate presentation without discrimination. Sannan na biyu, idan aka ce Wake da Shinkafa, abinda ake nufi, gar ka yadda a siyi katinka na zaɓe ranar zaɓe, a baka 5,000 ko a baki turmin atamfa, ki jefa ma wani domin shi ya ci gaba, ba domin ku ku ci gaba ba. Gar ku manta mun sha wahala a baya. Idan muka ci gaba da tafiya haka, to za mu ta zuwa nesa. Gar ku manta kasuwancin mu Zamfara ya yi ƙasa, babu aikin yi. We are not criticizing. Kamar yadda na ce muku, mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu sukan kowa, mu dai cancanta muke nema, cancanta muke nema. Duk wanda muka ga ya cancanta, shi za mu yi. Shi ake nufi da Wake da Shinkafa. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kun ji jawabai daga bakin chairman da kuma sakatare na wannan ƙungiya ta Youth for Good Governance. Da ƙarshe, abin da zan yi kira akai shine al'umma ya kamata su fahimci wannan tafiya tafiya ce wadda take da muhimmanci sosai. Tafiya ce wadda ya kamata kowa a ce ya ba da tashi gudunmuwa. Domin yanzu muna shekarar 2023, in Allah ya kai mu wata kaka ta 2027, idan ya zama to a yanzu mun tsaya mun jajirce, mun ba da gudunmuwa wurin ganin cewa an tsaida, an zaɓi 'yan takara wanda suka cancanta, to yana mai tabbatar muku da cewa aikin da za mu yi 2027, in Allah ya kai mu, to ba zai kai ga wannan ba. Domin wallahi tallahi jam'iyyu ma sun ji tsoron su sai ɗan takarar da bai cancanta ba, don sun san cewa al'umma yanzu ba za su zaɓe shi ba. Saboda haka idan har yanzu mun ka tsaya mun ka dage mun kai abin da ya kamata, to 2027 in Allah ya kai mu, to duk ɗan takarar jam'iyya za ta tsaye sai ta tabbatar da cewa lalle ya cancanta, yana da wani tarihi wanda al'umma za su bi ba su zaɓe shi.
Ba wai tarihi na gidansu ba kamar yadda sakatare ya faɗa, ko kuɗi ko kuma cewa ɗan sarauta. Misali, ƙananan jam'iyyu mu yanzu haka su ma akwai waɗanda suke tafka kuskuren da manyan manyan jam'iyyu suke tafkawa. Misali, sai a ce a yi siyasar family, siyasar gida, sai a ɗauko wani na gida kawai a ce su ne za su ci gaba da tafiyar da harkar jam'iyya, za su takara da sauransu.
Mulkin mallaka kenan.
Kun ga irin wannan ya kamata a ce su ma ƙananan jam'iyyun nan su fahimta cewa al'umma suna kallon su. Idan kuma suna son jam'iyyar su ta yi tasiri, to sai sun ƙaurace ma irin wannan manufar a siyasance. A kowane zaka ji suna fitowa cewa wai gada ai wake da shinkafa, gada ai wake da shinkafa. Musamman wasu zaka ga 'yan takara ne sai ga suna cewa ga ai wake da shinkafa, a yi sak.
A sak.
To duk wanda ka ji ya ce ga ai wake da shinkafa, to me ka ji matsoro? Mu mun ce abin da a wake da shinkafa shine cancanta. Kai kuma ka zo ka ce ga ai wake da shinkafa, kenan ga ai cancanta? To me za a yi in ba a cancanta ba?
A yi party kenan.
Wannan tambaya ce zuwa ga duk wanda yake ganin cewa wai bai kamata a yi wake da shinkafa ba, wai abin da ya kamata a yi, a yi sak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.